Hausa abar alfaharinmu.
Murnar cika shekaru 74 da haihuwa, Shugaba Tinubu ya sadaukar da albashinsa ga wani asusu na taimako. Jam'iyyar PDP ta zaɓi sabbin shugabanni domin jan ragamar jam'iyyar. Haka kuma gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sunana Rukayya Nijait, ni zan gabatar da labaran. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sanar da sadaukar da dukkanin albashinsa tun daga ranar da ya kama aiki zuwa wani asusu na musamman domin taimakawa iyalan 'yan mazan jiya da kuma waɗanda suka ji rauni a rundunar sojojin Najeriya. Shugaban ƙasar, wanda ya sanar da hakan yayin taya shi murnar cika shekaru 74 da haihuwa, ya kuma yi kira ga gwamnoni da mambobin majalisar dokoki ta ƙasa da kuma sauran masu fatan alkhairi da su taimaka wajen wannan asusu na taimako. A gefe guda kuma, gwamnonin jihohi, mambobin majalisar dokoki ta ƙasa, ministoci da sauran masu taimaka masa da masu goyon bayansa sun kasance tare da Shugaba Bola Ahmad Tinubu a babban masallacin ƙasa da ke Abuja domin taya shi murnar cika shekaru 74 da haihuwa. Sarakuna kuma sun halarci wannan zaman addu'a na musamman ga shugaban ƙasan. Etsu Nupe Alhaji Yahaya Abubakar, wanda ya wakilci mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, malamai da masana addinin Islama ma sun gabatar da addu'o'i. Babban masallacin da ke Abuja a ranar Lahadin nan ya karɓi bakuncin fitattun malamai addinin Musulunci da limamai daga sassan ƙasar nan, waɗanda suka taru domin gudanar da zaman addu'o'i na musamman domin taya Shugaba Bola Ahmad Tinubu murnar cika shekaru 74 da haihuwa. Tope Alabi ya bayar da rahoton cewa zaman addu'o'in na musamman, wanda ya ƙunshi karatun Alkur'ani mai girma da kuma yi wa shugaban ƙasa addu'o'i, an shirya shi ne a ƙarƙashin jagorancin mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin siyasa, Ibrahim Kabiru Masari.
Malaman addinin Musulunci a ranar Lahadi 29 ga watan Maris na shekara ta 2026 a masallacin ƙasa da ke Abuja sun jagoranci taron masu karatun Alkur'ani kimanin 500 wajen sauke Alkur'ani mai girma gaba ɗaya sau da yawa tare da karanta wasu zaɓaɓɓun surori yayin da suke yin addu'o'i domin kariya, ƙarfin gwiwa da hikima ga shugaban ƙasa yayin da yake fuskantar ƙalubalen ƙasar nan. Shugabannin addinin a wajen taron sun bayyana shugaban ƙasar a matsayin jagora wanda ya horar da mutane da dama tare da ba da gudunmawa wajen ci gaban wasu da dama. Sun kuma jaddada cewa yin addu'a ga shugabannin ƙasa yana daga cikin muhimmin nauyi da yake kan al'umma, tare da kira ga 'yan Najeriya da su yi nazari kan jagorancin shugaban ƙasar kuma su goyi bayan ƙoƙari da yake yi domin ci gaban ƙasar. Wasu daga cikin mambobin kwamitin shirya taron sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa ƙasar za ta shawo kan ƙalubale da take fuskanta a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Tinubu, tare da kira ga mazauna ƙasar nan da kada su yi sakaki da makomar siyasar shugaban ƙasar, sai dai su ci gaba da kasancewa masu taka rawa wajen ganin shugaban ƙasar ya ci gaba da jajircewa wajen aiwatar da gyare-gyare da za su inganta tsaro da kuma ƙarfafa ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Abdurrahman Muhammad ya kasance shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Wannan ya biyo bayan zaɓen da aka gudanar a babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda aka kammala a babban filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja. Masu ruwa da tsaki, ciki har da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke mai neman takarar gwamnan jihar Katsina A jam'iyyar ta PDP, ya ce jam'iyyar za ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Shehu Abubakar na da ci gaban wannan rahoto.
Power to the people.
Zaben shugabannin jam'iyyar PDP da ya gudana a filin wasa na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja ya gudana a cikin kwanciyar hankali da lumana, inda wakilan jam'iyyar PDP da suka fito daga jihohi guda 36 na Najeriya har da babban birnin tarayya Abuja sun hallara a cikin natsuwa, inda aka gama tantance su kamar yadda doka ta tanada. Da muke zantawa da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke mai neman takara a jam'iyyar PDP, ya ce barakar da suke fama da ita tuni suka ɗinke ta, kuma sun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin kiɗa, don haka suke sa ran za su sami nasara a tunkarar jam'iyyar mai ci yanzu wacce take da mulki a hannunta ta APC, kuma su yi amfani da damar su a bisa aikace-aikacen alheri wanda jam'iyyar PDP ta shimfiɗa a can baya, 'yan Najeriya za su amince da ita, musamman a zaɓe da yake tafe da shekara ta 2027.
Muna da kyakkyawan zaton mutanen da za a zaɓa mutane ne masu kamala, masu gaskiya da riƙon amana, wanda kuma da izinin Allah za su kai ga fatin nan ga nasara zaɓen mai zuwa insha Allah. Matsala to kusa in cewa ba jam'iyya ba ce, ai farin jini da kwarjini kake ganin ke sa ai kokowa abu. Saboda haka da in ka lura, ai rigima ce ta shugabanci, kuma sha'awarta da kuma ingancin jama'iyyar yake sa kake ganin kowa na son ya zamanto shine wanda da izinin Allah wannan ma za a samu daidaituwa. Wannan normal, kusan in ce gishirin jam'iyya ne ma. Babu jam'iyyar da ba za ka samu wannan dan kace na ce din ba.
A nashi jawabin, Ɗahiru Yusuf Yabo ya ce ya zo ne daga jihar Sokoto tare da tawagarsa domin su zaɓi shugabannin jam'iyya ta PDP wanda za su ja ragamar jam'iyyar na matsayin shekara 4, kuma sun yi haka. Don haka yake kira ga sauran masu ruwa da tsaki, musamman 'yan Najeriya, don kada su manta da baya a bisa irin shimfiɗa ayyukan alheri wanda ta musu na ci gaba a jam'iyyanci.
Duk wanda ya shigo wannan wurin ya san cewa ba wata magana komi, Najeriya kuma tana hannun PDP. Sannan duk korafi da maganganun da mutane kai na PDP ta mutu, duk wanda ya ce ta mutu shi ya mutu. Amma ita PDP ga ta garan garam ana kallon ta. Ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Yanzu wannan convention shi ake jira a yi, kuma an kai convention su sun yi nasu, mu mun yi nasu, kuma wasu za su yi nan jibi. So kamin wata shi ƙare za a gane inda gaskiya take.
A jawabansu daban-daban sun bayyana cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya guda ɗaya tilo wacce za ta iya fitar da 'yan Najeriya na cikin halin da suke ciki na rashin tabbas a gwamnatance.
Kamar yadda kowa ya sani, PDP ta zama ɗaya, kuma PDP ƙwaya ɗaya ce. Kuma da haka muna kira ga duk wasu matasa da kowa da kowa na Najeriya ya zo ya embracing jam'iyyar PDP, domin ita ce jam'iyyar talaka, ita ce jam'iyya wadda za ta kawo ci gaba wanda duk ake tunanin mutum yake mafarkin zai kasance. In Allah ya da wannan lokaci ne da zai iya faruwa.
Yana tsaye bisa kafafun shi na ganin 'yan Sokoto sun samu ci gaba. Shi yasa kuma kaga Sokoto da kwai da kwarkwata, in dai kai dan PDP ne, halattaccen dan PDP, ka shigo Abuja, ka zo ba tare da wani ma ya kawo ka ba, kai ka kawo kanka don ka zo ka kama mishi a yi supporting ɗin shi.
Filin wasa na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja ya sami tagomashi, inda ya sami jami'an tsaro daga sassa daban-daban, kama daga soja, 'yan sanda, civil defense, jami'an tsaro na farin kaya, 'yan jaridu da sauran makamantansu, inda suka sanya ido yadda aka gudanar da zaɓen a cikin kwanciyar hankali da lumana bayan an gama tantance waɗanda ya kamata su kaɗa ƙuri'a a cikin zaɓen. Shehu Abubakar, labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labaran namu zai.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Idan kika kalla matar shi wata, ke kanki ke kin ji kunyar kanki.
Rayuwa tana da da'ira, abinda ka shuka yau gobe zai dawo gare ka.
In aka ce magana so, an gama komai gaskiya.
Soyayya, gwagwarmaya, nasara da ƙalubale, labaran da suke kama da rayuwar mu ta yau da kullum.
Kuskuren da mata suke yi ko sai mace ɗaura aikinta a saman aurenta.
Da'irar Rayuwa shiri ne da zai taɓa zuciyarka, ya buɗe idanunka, ya sa ka sake tunani.
Aboki ya kamata shi ma ya zo ya sami kai tsaye, ya tambaye ka, maka ce maka hakki na ne ka amin wannan.
Kada ka bari a baka labari. Shirin zai zo muku ranar Talata ƙarfe 8 na dare, Alhamis ƙarfe 6 na yamma, Asabar ƙarfe 2:30 na rana. Da'irar Rayuwa, inda labari ya haɗu da gaskiyar rayuwa.
Ai sai dai ma a ƙara.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Barkamu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita na tsawon awanni 48 a cikin karamar hukumar Jos ta Arewa nan take, wacce ta fara aiki daga tsakar daren ranar 29 ga watan Maris har zuwa 1 ga watan Afrilun shekarar 2026. Wannan mataki ya biyo bayan mummunar tashin hankali ne da ya faru a unguwar Gari Ya Waye da ke unguwar Rukuba a ranar Lahadi 29 ga watan Maris na shekarar 2026, wanda ya yi sanadiyar rasa rayuka yayin da wasu da dama suka samu raunuka daban-daban. A cikin wata sanarwa da kwamishiniyar yada labarai da sadarwa ta jihar Joyce Lohya ta fitar, Gwamna Caleb Mutfwang ya yi Allah wadai da wannan mummunar harin da aka kai ga marasa laifi, kuma ya tabbatar wa jama'a cewa ana ɗaukar dukkan matakan da za a ɗauka domin ganin an kama waɗanda suka yi wannan laifi. An kuma yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu, su kasance masu sa ido, sannan su ba wa jami'an tsaro cikakken haɗin kai. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya kalubalanci ɗalibai da suka kammala karatu a cibiyar fasahar sojin sama da su rungumi kirkire-kirkire da fasahar zamani wajen tsara makomar tsaro da kare al'ummar Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin bikin yaye ɗalibai na haɗin gwiwa karo na biyu, uku da huɗu na cibiyar, inda aka ba da shaidar digiri, diploma tare da rabon kyaututtuka na musamman a Kaduna.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada muhimmiyar rawa da ilimi da ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha ke takawa wajen tsara makomar ɓangarorin tsaro da kare lafiyar al'ummar Najeriya. Ya yaba wa ɗaliban bisa ƙoƙarinsu, sannan ya buƙace su da su gaba da riƙe darajojin ladabi, ƙwarewa da jajircewa yayin da suke shiga harkokin aikinsu. Ya ce makomar ci gaban fasahar ƙasarmu tana hannunku. Iliminku da ƙwarewanku suna da matuƙar muhimmanci ga tsaro da ci gaban ƙasarmu. Ministan, wanda babban sakatare a ma'aikatan Mr. Richard Falingo ya wakilta, ya ce cibiyar ta APID, wadda aka santa da bincike mai zurfi da shirye-shiryen horarwa na musamman, na ci gaba da samar da ƙwararru masu basira da kuma taimakawa wajen bunƙasa ƙarfin tsaron Najeriya. Tun da fari, shugaban cibiyar Air Vice Marshal Adeniran Ademuwagun ya yi wa ɗaliban fatan alheri yayin da suka fara sabon mataki na rayuwarsu, tare da fatan za su ci gaba da yi wa ƙasa hidima cikin gaskiya da sadaukarwa. Bikin yayen ɗaliban ya ƙunshi bayar da shaidan takardar digiri da kyaututtuka ga ɗalibai da suka yi fice. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe sun fara gabatar da shirye-shiryen Gudanar da murnar bikin makon 'yan sanda na shekarar 2026. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Umar Chuso ya yi ƙarin haske a gaban manema labarai kan shirye-shiryen da za su wakana a wannan makon da kuma ke kira ga jama'a da su ba da cikakken haɗin kai da goyon baya domin gudanar da bikin cikin nasara. Ga ci gaban rahoton wakilinmu Abu Ubaida Danjuma Ladan.
Nan 'yan sanda na jihar Gombe Umar Chuso ya ce rundunar ta shirya tsaf domin bikin ranar 'yan sanda ta ƙasa ta shekarar 2026, tare da shirye-shiryen da ke da nufin ƙarfafa hulɗa da jama'a da kuma wayar da kai kan harkokin tsaro. Yayin da yake ganawa da manema labarai a Gombe, kwamishinan ya bayyana cewa an shirya taron ne domin sanar da jama'a matakan da ake ɗauka da kuma bayyana shirye-shiryen da za su ƙarfafa kusanci tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma.
Wannan gudanar da wannan bikin na satin 'yan sanda shine saboda ƙara samun kyakkyawar dangantaka da hulɗa mai kyau tsakanin 'yan sanda da jama'a, da kuma tuna irin gudunmuwar da 'yan sandanmu suke badawa wajen kawo zaman lafiya da ci gaba a al'umma. Kuma yana cikin abubuwan da za mu ƙara yi don mu tuna da 'yan uwanmu waɗanda suka rasa rayukansu a wannan aiki.
Shirin kuma na da nufin jaddada rawar da 'yan ƙasa ke takawa wajen tallafawa harkokin tsaro, musamman ta hanyar bayar da sahihan bayanai a kan lokaci. Kwamishina Chuso ya ƙara da cewa rundunar za ta gudanar da ayyukanta da suka shafi al'umma kai tsaye, wayar da kan jama'a da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin inganta ayyukan tsaro a jihar. Kuma ya kira ga mazauna jihar da su ba da hukumomin tsaro haɗin kai tare da shiga cikin shirye-shiryen da aka tanada. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
Gwamnatin jihar Gombe ta sake jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da Bankin Duniya domin inganta ci gaba mai ɗaurewa ta hanyar shirin ACReSAL. Sama da mahalarta 230 daga jihohi 19 da babban birnin tarayya Abuja na halartar horon na kwanaki 4 domin tantance ɓangaren na uku a aikin ACReSAL. Fatiya Awwal Abba na da cigaban wannan rahoto.
Jihar Gombe ta samu tallafin kuɗi sama da dala miliyan 27 daga Bankin Duniya don inganta rayuwar al'umma ƙarƙashin shirin samar da juriya daga sauyin yanayi, wato ACReSAL. Mutum sama da 930,000 ne a jihar Gombe suka ci moriyar shirin ƙarƙashin shirye-shiryen ACReSAL na samar da juriya zango na uku. Don inganta waɗannan nasarorin ya sa aka shirya taro don duba nasarori, matsaloli da ƙalubalen da ke akwai ga shirin ACReSAL, inda mahalarta sama da 230 daga jihohi 19 suka sami horo don tattara bayanai don samar da sahihin hanyoyin inganta kariya daga sauyin yanayi.
Ƙwararru wanda za su zo su ba da kamar su yi third party assessment, su ba da report that is da yake tsaye independent da namu da muka saba turawa da duk masu taya mu da muke aiki tare da su suke.
Bankin Duniya ta ayyana Gombe a matsayin jiha mafi ƙwazo wajen aiwatar da shirin ACReSAL, don haka aka yi fatan samun ɗorewar nasarori shirin a zango na uku a jihar da sauran jihohin ƙasar nan.
Ba wani abu ne sa aka kawo wannan abun ba sai irin jajircewa da shi Muhammadu Inuwa yake, shi gwamnan jihar Gombe, da yake tsaye kanmu ba dare ba rana muke aiwatar da wannan aikin har muka tashi muka yi tsawo sosai a cikin abokan ayyukan mu sauran jihohi.
In horon na kwana 4, mahalarta sun sami horo da amfani da fasahohin zamani wajen gudanar da ayyukansu na tattara bayanai.
Kuma akwai wasu abubuwa da na gane sosai a ɓangaren harkar noma da gonaki.
To, zan tafi gida ne da wanda ya zo Gombe State da bai da ilimi sosai na wannan ɓangaren, amma yanzu yana da ilimi sosai, wanda in ma after this project ko na je wani wata project zan yi amfani da wannan al'amarin. Kuma zan so yi amfani da dama da wannan in ce gaskiya na gode mutanen Gombe State.
Kana da su, ka karɓi irin datas a hannunsu, ya kamata ka zauna tare da su, su ga kai kamar kai ka zama kamar nasu.
Da yaba wa jihar Gombe bisa nasarorin da ta samu a ƙarƙashin shirin na ACReSAL a jihar.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatiya Awal Abba.
Batun samun haɗin kai da zaman lafiya domin ɗorewar ci gaban tattalin arziki shine jigon masu jawabai a lokacin naɗin Arɗon Arɗoɗin Arak da ke masarautar Arak a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. Alhaji Abdullahi Sule shine aka naɗa a matsayin Arɗon Arɗoɗin Arak. Ga ci gaban rahoton.
Ƙaramar hukumar Sanga da ke kudancin jihar Kaduna na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ake zaune lafiya a tsakanin ƙabilu daban-daban. Domin inganta zaman lafiya a yankin da kuma bunƙasar tattalin arziki, masarautar Arak ta naɗa Abdullahi Sule a matsayin Arɗo Arɗoɗin Arak domin ci gaba da ƙoƙari na inganta alaƙa a tsakanin Fulani da kuma mazauna yankin. Mai kula da masarautar Arak, Gwamna Amadu, ya buƙace shi da ya kasance mai gaskiya da adalci a tafiyar da al'amuransa.
Ka cika ma mutanen Arak Chiefdom wannan amana ne. In abin da kaga ya gagare ka, ƙofa na a buɗe, ka zo ka same ni. Ba na son ji wani cita cita ka wuce ka je can ka je can. A'a, mu bi doka abin da yake ciki. Ni ma na da wani a gaba. Idan abu ya gagare ni, nikan je wajen shi ne. Ba na jumping din shi je same wani a can gaba. Irin wannan abu yana kawo cikas a shugabanci. So na ja maka kunni ne yau. Wani abu da ya gagare ka, ka zo ka same ni.
Sauran masu jawabai sun taya shi murna tare da kira a gare shi da ya kasance mai gaskiya a kowane lokaci.
A taimaka a nemi haɗin kai gaba ɗaya na Fulani mu na Sanga Local Government, saboda mu samu cin gaba, mu samu zaman lafiya.
To lallai a yanzu muna son mu tabbatar mashi da cewa idan dama yana yankin Wasa ne, yanzu ya zama na Arak gaba ɗaya. To lallai muna tabbatar mashi da cewa muna so mu ji wannan wurin na ya zauna lafiya.
A jawabin godiya, sabon Arɗo Arɗoɗin Arak Abdullahi Sule ya yi alkawarin tabbatar da gaskiya da adalci a gudanar da mulkinsa.
Kuka ga gwamnati, gwamnati ta dube ni da ido a share mini wancan gurin. Banda daga shi ba zan faɗi abin da ya wuce wannan ba, sai kuma godiyan da zan ma gwamnati wanda ta bani wannan matsayi. Sai in ce Allah saka mu.
A'a, ya kana haka ne bai biya ba, ka ce ya biya. Ka ƙirga mana ya guda.
Ana sa ran wannan zai kawo babban sauyi na ci gaba da kuma zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa a Abuja, Najeriya.
Sai kuma labaran wasanni daga bakin wakilinmu.
Gasar Golf ta First Bank of Nigeria ta da 'yan wasa daga sassa daban-daban na ƙasar a karo na uku da aka gudanar a Kaduna Golf Club. Akalla 'yan wasa 200 ne suka yi rajista domin shiga gasar, lamarin da ke nuna ci gaba da goyon baya da banki ke baiwa wasan golf a Najeriya tsawon fiye da shekaru 60, tare da haɗin gwiwa da gasar Kaduna tun daga shekarar 2023. A ƙarshen gasar, Abdulrazak Umar ya zama zakarar gaba ɗaya na shekarar 2026 bayan ya sami maki 59 a cikin ranaku 18. A ɓangaren mata, Justina Gideon ta lashe kyautar Best Gross. A rukunin tsofaffin 'yan wasa, Dieter Spiff ya samu matsayi na farko, inda gasar ta kasance mai cike da gasa tsakanin 'yan wasa daga ƙungiyoyi daban-daban a faɗin ƙasar. Ƙarshen fassarar labaran wasannin kenan.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Rasha ta umarci wani ma'aikacin jakadancin ƙasar Birtaniya da ya fice daga ƙasarta sakamakon zargi da ake yi mishi na gudanar da ayyukan leƙen asiri. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Moscow da London sun kori jami'an ofishin jakadanci da dama a cikin shekaru 10 da suka gabata, suna zargin juna da leƙen asiri, inda ɗaya ɓangaren ya kori jami'ai, ɗayan ma zai mayar da martani.
An kori wani jami'i mai shekaru 29 bisa zargin yin ayyukan leƙen asiri da ke barazana ga tsaron Rasha. Ma'aikatar Harkokin Wajen Birtaniya ta kuma kira wakilin Birtaniya domin bayanai tare da gargaɗi kada su ɗauki matakin ramuwar gayya. A ɗaya ɓangaren kuma, Myanmar na shirin bai wa shugaban mulkin soja Janar Min Aung damar zama shugaban ƙasa a matsayin farar hula. 'Yan majalisa sun fara ɗaukar matakin tsayar da shi takarar mataimakin shugaban ƙasa yayin da za a maye gurbinsa a matsayin shugaban sojoji. Janar Min ya ƙwaci mulki tun shekara ta 2021 bayan juyin mulkin da ya jagoranta. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya Naja'id, gare ki.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan. Sai kuma hasashen yanayi na ranar Talata 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.